Da yabo su tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi riƙo da addinin musulunci, domin shi ne addinin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake karɓar ranar gobe kiyama. Mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shi ne guzurinmu wanda zai isar da mu zuwa ga Ubangijinmu. Yan uwa, kowace al'umma daga cikin al'ummu tana da idinta. Wannan idin da yake dawowa a wata rana daga cikin ranaku, wannan idin ya ƙunshi aƙidar wannan al'umma, ya ƙunshi kyawawan halayensu. ‘Yan uwa, mu wannan da yake zuwa mana gobe shine idinmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta mana manya-manyan idika guda biyu, wanda kowanne ɗaya daga ciki yana biyowa bayan wani rukuni daga cikin rukunnan musulunci. Idin babban sallah da yake biyowa bayan rukuni na aikin hajji, idin ƙaramar sallah da yake biyowa bayan rukuni na azumi na watan Ramadan. Don haka, yan uwa musulmi, idi ibada ne, ba al'ada bace ba, ba gargajiyarmu bace ba, ibada ce da muke bautawa Allah kuma muke neman kusanci ga Ubangiji subhanahu wata'ala da shi. ‘Yan uwa musulmi, wannan idi na babbar sallah yana mai da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga tarihinta mai asali, tarihinta mai girma, tun daga zuwan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da kuma yadda Alƙur'ani da wahayin Ubangiji subhanahu wata'ala ya dinga sauka zuwa ga annabawa a mabambantan lokuta. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida", wannan ita ce al'ummarku, al'umma ce guda ɗaya, "wa ana rabbukum fa'budun", kuma ni ne ubangijin ku, ku bautata mun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika annabta da aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mafificin halitta, shugaban dukkan wani ɗan adam, kuma ya umarce shi da ya bibiyi hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Summa auhayna ilaika", sannan muka yi wahayi a gare ka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "anittabi millata Ibrahim", ka ba addinin Annabi Ibrahim, hanifan, wanda yake kan hanafiya, addini miƙaƙƙe na tauhidi, wa ma kana minal mushrikina, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Don haka wannan yana nuna mana cewa al'ummar musulmi, tun daga aiko annabi alaihi salatu, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, har zuwa manzon tsira Annabi Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi, al'umma ce guda ɗaya, jiki ne guda ɗaya, addini iri ɗaya ake yi. Yan uwa musulmi, wannan idi na babbar sallah gado ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wato wannan idi na babbar sallah yana mai da mu baya, ya nuna alaƙar da ke tsakaninmu da annabawan nan guda biyu, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi na umartar Ibrahim alaihi salatu wassalam cewa da ya yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam a matsayin abin layya. Annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai wata wata ba, ya miƙa wuya yana mai amsa kiran Ubangiji, duk da soyayya da ke tsakanin ɗa da uba, amma ya kama shi, ya kwantar da shi, ya ɗora masa wuƙa. Babu abin da ya rage sai dai kawai wuƙa ta huda nama, ta huda jijiya, ta yanka wuya. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya aiko fansarsa da abin yanka. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari, yake cewa lokacin da yake cewa: "Rabbi habli minas salihin", ya Ubangiji, ka ba mu, ka bani daga cikin salihan bayi. Fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi masa bishara da wani ɗa wanda yake halimi. Falamma balaga ma'ahu sa'ya, lokacin da yaron ya kai, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, ya ce ya ɗana, ni fa na yi mafarki cewa Ubangiji subhanahu wataala ya umarce ni in yanka.
Fanzur ma za tara, ya kake gani? Qala ya abati, ya abati, ya babana, if'al ma tu'mar, ka aikata abin da Ubangiji ya umarce ka. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri. Ubangiji subhanahu wataala yake ba mu labari, falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka sallama, lokacin da ya zo zai yanka shi, wa nadainahu ayya Ibrahim, muka kira shi muka ce ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, lallai ka gaskata wahayin da aka yi maka a cikin mafarki. Kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke sakawa masu kyautatawa. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan bala'i ne wanda yake mai girma. Bayan tsawon lokaci da ya ɗauka bai samu haihuwa ba, ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya bashi haihuwa. Sannan bayan an bashi haihuwa kuma aka umarce shi cewa da ya yanka wannan ɗan da ya samu. Ubangiji ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan bala'i ne bayyananne. Wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka karɓi fansarsa da wani abin yanka wanda yake mai girma. ‘Yan uwa musulmi, wannan rana ta babbar sallah rana ce mai girma, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya kira ta yawmal hajjil akbar, saboda mafi yawan ayyukan aikin hajji suna kasancewa a wannan rana. Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta mana layya da faɗarsa, Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kausar, lallai mun baka alkausara, fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka, wanhar, sannan kai yanka, inna shani'aka huwal abtar. ‘Yan uwa musulmi, in mutum ya samu dabba guda ɗaya ta wadace shi shi da iyalan gidansa. Mutum bakwai suna iya haɗuwa su yanka raƙumi ko su yanka saniya a matsayin abin layya ko ƙasa da haka, ko mutum bakwai ko mutum shida ko mutum huɗu har zuwa ƙasa, ko mutum biyu. Amma ba a yi idan ya wuce mutum bakwai. Kuma ba a yin layya daga jinsi na awaki sai abin da ya kai wata 6, daga jinsi na tumaki sai abin da ya kai shekara 1, daga jinsi na raƙuma sai abin da ya kai shekara 5, daga jinsi na shanu sai abin da ya kai shekara 2. Mutum zai zaɓi abin layyarsa ƙosashe, lafiyayye, ba a yi da mara lafiya wadda rashin lafiyarta ta bayyana. Ba a yin layya da mai ido ɗaya, ba a yin layya da ramammiya, ba a yin layya da gurguwa wadda take yin ɗingishi. Don haka waɗannan aibubbuka duka in dabba ta zamo tana da ɗaya daga cikinsu ba a yin layya da ita. Haka nan wanda ya fi wannan, tunda an ce ba a layya da mai kafa da mai ɗingishi, kaga ba za ka layya da mai kafa ɗaya ba ko da mai kafa uku, ba za ka layya da gurguwa ba. An ce ba a yin layya da mai ido ɗaya, kaga ba za ka layya da makauniya ba. An ce ba a yin layya da ramammiya, kaga ba za ka yi layya da wadda ta kasa ranar sallah ba. Ko kuma kana kiwo, mota ta kaɗe maka rago ranar sallah, ka ce faɗuwa ta zo daidai da zama, ka iya yankawa a gida a ci, amma wannan ba layya bace ba. ‘Yan uwa, shi raƙumi ana soke shi bayan an ɗaure masa ƙafarsa ta hagu, da awaki da tumaki da shanu ana kwantar da su a gefensu na hagu a yanka su bayan an fuskantar da su alƙibla. Abin da ake faɗa a gurin yanka shine bismillahi Allahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Bismillahi Allahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Abin da aka so mustahabbi bayan an yanka, wanda ya je gida ya kulle gate ya ɓoye ya cinye, ba za mu ce layyarsa ba te ba. Amma abin da ake so shine a yi sadaka da 1/3, a yi kyauta da 1/3, sannan a ci 1/3. Bambancin da ke tsakanin kyauta da sadaka a babi na layya shine ita sadaka ana ba wa mabukata ne, ita kuma kyauta ana bayarwa ne don ƙara danƙon soyayya. Kana da maƙocinka ya yanka saniya ko ya yanka raƙuma, ko kana da sirkinka ya yanka shanu ko ya yanka raƙuma, kai kuma ka yanka rago guda ɗaya, sai ka ɗiba daga cikin wannan naman ragon naka sai ka kai masa, ba don shi mabukaci ba ne ba, sai kana ba shi ne don ƙara danƙon soyayya. Da haka wannan shine abin da ke tsakanin bambancin da ke tsakanin kyauta da kuma sadaka. ‘Yan uwa musulmi, ana so kuma a ci 1/3, game da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya ce fakulu minha, ku ci daga ciki, wa at'imul qani'a, ku ba wa wanda ya kame bai tambaya ba, wal mu'tarra, da wanda ya zo ke roƙo, wanda ya zo ya tsaya aka kada sa a gabansa aka yanka, yana jira a gama a bashi, a ɗiba a bashi.
Makocin da ya zo ya wuce bai yi layya ba, amma shi ba zai iya aikowa ya ce a bashi ba, to shi ma sai ya aika masa. Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Yan uwa, gobe shine idi. Daga cikin sunnoni da ya kamata mu sani waɗanda ake gudanarwa ranar idi shine abubuwan da za mu lissafa. Kamar yadda muka faɗa, idi ibada ce, bauta Allah ce, ba gargajiya ba ce ba, ba mun ga ana yi ba ne muke, ba biki ba ne ba, ibada ce da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta mana kuma ake neman lada da ita. Don haka ibada ta idi kamar sauran ibadu, ita ma tana da sunnoni da ladubba wanda addinin musulunci ya shimfiɗa mana. Daga ciki ana son yin wanka, mutum ya yi wanka ranar idi. Da yawa daga cikin matasa suna barin wannan sunna ta wuce su ranar idin babbar sallah saboda aikin nama ko saboda mahuta ne su, sai ka ga mutum buji-buji tun kafin a tafi idi. To ya kamata ko da za ka yi aikin nama, ka yi wanka, ka yi kwalliya, ka fesa turare, ka je ka halarci idi da musulmi. Bayan an yi idi, idan an dawo gida kuma za a shiga aikin layya, za a shiga aikin nama, sai ka kwaɓe kayanka, ka sa kayan da za ka yi aiki da su. Imamu Malik ya rawaito cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin wanka ranar idi kafin ya tafi masallaci. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce ai malamai sun yi ittifaqi ma akan cewa lallai yin wanka ranar idi mustahabi ne. Ladabi na biyu shine ci kafin a tafi idi a ƙaramar sallah, da kuma kamewa daga cin wani abu a lokacin da ake yin idin babbar sallah. Ya tabbata a cikin hadisi, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Anas dan Malik, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama la yaghdu yawm al-fitr, baya tafiya ranar idi, hatta ya'kulu tamaratin, har sai ya ci dabino ranar idin karamar sallah, wa ya'kuluhunna witran, kuma yana cin wutiri. Amma idin babbar sallah, abin da yake mustahabbi shine kada mutum ya ci har sai an dawo daga sallah. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya sa za ka yi layya, to abin da aka fi so da an dawo daga sallah a yanka abin yanka. Ana yanka wannan abin yanka, ɗauki wani abu daga cikin wannan naman abin layyar a soya maka, wanda shi ne abin da za ka fara ci a wannan rana, idan Ubangiji subhanahu wataala ya hore ma abin da za ka yanka da shi. Dama mafificin lokaci da malamai suka ce wanda ya fi kowanne falala a gurin yanka shine ana dawowa daga masallaci, shine ya fi kowanne lokaci falala. Daga nan kuma sai sauran ranar idi, daga nan sai ɗaya ga idi, daga nan sai biyu ga idi, daga nan sai uku ga idi. Da haka wanda ya layya ana dawowa daga sallah ta fi falala akan wanda ya bari sai da yamma. Wanda ya layya ranar sallah ta fi falala akan wanda ya layya washe gari. Wanda ya layya bayan sallah da kwana ɗaya ya fi falala akan wanda ya layya bayan sallah da kwana biyu. Haka nan na ƙarshe wanda ya layya bayan sallah da kwana uku. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imaninmu. Daga cikin ladubba da ake yi a gobe ranar idi shine kabarbari, kamar da Ubangiji subhanahu wataala ya ce wali tukmilul idda, kuma ku cika lissafi, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma ku gode wa Allah akan abin da ya shirye da ku, wa la'allakum tashkurun, ku zama a cikin masu godiya. Lokacin kabarbari a lokacin ƙaramar sallah ana farawa tun daga inda aka fito idi, tun daga bayan asuba ranar idi har zuwa lokacin da limami zai yi sallah. Amma a babbar sallah idi yana farawa, kabbara tana farawa tun daga ranar farko ta Zulhijja har zuwa ƙarshen kwanakin na tashriki, har zuwa ranar uku ga sallah, ranar da yanka yake karewa. Na haka ana so a yawaita waɗannan kabbarori a hanyar masallaci, a yawaita su bayan an je masallaci, bayan an dawo a ci gaba da kabarbari har zuwa waɗannan kwanaki na uku su ƙare. Daga cikin ladubba na idi akwai gaishe-gaishe, gaishe-gaishe da ake yi da kowanne irin lafazi. Sabon manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, kamar da Jubair dan Nufair ya rawaito, ya ce sun kasance idan sun haɗu ranar idi suna cewa taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana da mu da ku kyawawan ayyuka. Da haka ana iya gaisuwar idi da kowanne irin lafazi mai kyau.
Kamar yadda muka saba, Allah ya maimaita mana da sauran addu'o'i kyawawa da muke yin su ranar Idi. To wannan abu ne mai kyau idan an samu damar ziyarce-ziyarce a wannan rana, a ziyarci 'yan uwa, a sada zumunci, a yi wa juna addu'a. Wannan yana daga cikin ladubba da ake yi ranar Idi. Ladabi na gaba shine kwalliya. Idan mutum yana da dama, ya ɗauko kayan da ya fi kowanne kyau a cikin kayansa ya saka ranar Idi. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya hore mutum sabon kaya, falillahi alhamdu. Idan Ubangiji subhanahu wataala bai hore ma sabon kaya ba, sai ka duba ka ƙura a daka, a ɗauko, a goge, a fesa turare, a saka. Kamar yadda bata a cikin sunna, Jabir dan Abdullahi ya rawaito cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ya kasance yana da wata jabba. Jabba ita ce wata riga irin wanda malamai suke sakawa. Ya kasance baya sa wannan jabba, kamar alkebba ce, baya sa ta sai ranar Idi da kuma sallar Juma'a. Ladabi na ƙarshe daga cikin ladubba na Idi shine idan an tafi ta wata hanya, a dawo ta wata hanya. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir dan Abdullah, yake cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza kana yawmul idi, ranar Idi, khalafa at-tariq, yana saba hanya. Malamai suka ce daga cikin hikima gurin saba hanya shine hanyoyin gaba ɗaya guda biyu za su ba da shaida ranar tashin alƙiyama a kanka cewa ka bi ta wannan hanya. Wasu malaman kuma suka ce hikimar shine a ga ayari ya wuce ta nan ya tafi Idi, kuma a ga ayari ya dawo ta waccan hanya, yana daga cikin girmama wannan rana da kuma motsa ta. ‘Yan uwa musulmi, mu tuna abin da muke tunkara na daga mutuwa da ɗacinta da ƙabari da kuma duhun ƙabari. Mu tuna wanda suka yi sallah da mu bara irin wannan sallah, daga cikin masoya, daga cikin ‘yan uwa, daga cikin ‘ya'ya, daga cikin maƙota, yau suna ina? Gashi muna cewa gobe sallah ko za mu yi sallah gobe, amma babu su. Wata rana an yi ta bara, an yi ta bana, an yi shekara 30 ana yi da mu, kuma wata rana za a tsaya irin wannan guri a ce bara mun yi sallah da Alhaji wane, mun yi sallah da malam wane, mun yi sallah da malam wane, suna ina? Yan shekaru baya, Malam Shamsuddin, limamin wannan masallacin, shine akan wannan mumbari, shi yake huɗuba a wannan guri. Bara 1 ga azumi Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Yau gashi sai dai wasu malaman su suke zuwa suke yin huɗuba, suke yin sallah a wannan masallaci. Daga wannan bigire muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mai zunubansa, mu kuma idan namu zuwan ya zo, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓe mu. Yan uwa, mu tuna cewa da yawa daga cikin yan uwanmu fa bara mun yi sallan nan da su, kuma bana ba za mu yi da su. Mu ma wata rana za a yi babu mu. Da haka kada rayuwar duniya ta ruɗe mu. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kuma kada wani mai ruɗu ya ruɗe ku. Duniya kamar kwana ɗaya ne, duk abin da ya faru a ciki tun daga radda aka fara har zuwa ranar da za a ce ma lokaci yayi, wallahi kamar mafarki ce. Kamar mutum ne yake mafarki ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, ana ta mulki, ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, yana bacci kawai sai a zo a buga mai hannu a ce tashi, ya farka sai ga ai shine dai malam, shine dai Alhaji Saminu, ko shine Alhaji Musa, ko shine Malam Musa mai bakin mai, ko shine Malam Sule mai sai da kayan marmari, yana nan dai ba shine shugaban ƙasan ba. To haka rayuwar duniya take. Lokacin da mala'ikan duniya ya ce maka tashi, Ubangiji ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kada mai ruɗe rudar da aka ce ma tashi lokaci yayi, duk wannan jin daɗin wallahi kamar tariya ne. Kamar yadda yau zaka zauna kai tariya abin da ya faru bara, ko lokacin da ina yaro, na yi firamare, na yi sakandare, na yi jami'a, na sha wahala gurin neman aiki, na yi kaza, na yi kaza, yanzu gashi sai labari. To haka rayuwar duniya gaba ɗaya za ta kasance. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Yan uwa, mu nisanci abubuwa na munkari a waɗannan kwanaki na sallah masu albarka. A nisanci bukukuwa wanda za a dinga cakuɗuwa tsakanin mata da maza, da kaɗe-kaɗe da cashiya.
Wa iyazu billah, wasu ma daga cikin matasa har da shaye-shaye da sunan murnar sallah. Mutuna wannan sallah ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala. Baiwa ce da Ubangiji subhanahu wataala ya maka ta rayuwa na ka samu ka kai wannan lokacin. Da yawa sun rasa wannan ni'ima. To abin da za ka yi wa Allah shine ka gode masa akan ni'imar da ya maka, ba ka ƙalubalanci ni'imarsa da kafirci ba. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Iyaye kuma su ja hankalin 'ya'ya. Sau da yawa za ka ga mutane bayin Allah ne, sun tsare abin da Allah yake so, ba za ka same su a cikin abubuwa na munkari ba, amma kuma sun manta sun tsaida salahin iyaka kansu. Sai ka ga a wannan lokaci na sallah yara mata, 'yan mata a gurare na shaƙatawa da gurare na holewa, kuma 'ya'yan musulmi ba mamaki iyayensu suna nan kammalallu a gida, amma su sun fito da gidajen fati da gidajen gala da sauran gidaje na watsewa, daga 'ya'yan musulmi mata da maza a irin wannan guraren wai da sunan idi. Wallahi da yawa daga cikin 'ya'ya mata suna fara lalacewa ne ranar idi, da sunan ai idi ne a bari a more. To mu sani Ubangiji subhanahu wataala kamar da zai tambaye mu akan kawunan mu, zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. Ya tabbata hadisi ingantacce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan abin da aka baku kiwo. Warrajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyati. Mutum mai kiwo ne a gidansa, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye shi akan iyalan gidansa. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana wannan idi a yi lafiya a gama lafiya. Waɗanda ba su samu abin yanka ba, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya yassare musu kafin lokacin ya zo. Waɗanda kuma Ubangiji subhanahu wataala ya hore musu, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ikon yankawa lafiya. Yan uwa, mu yawaita addu'a a wannan lokaci, halin da ƙasa take ciki. Mu yawaita addu'a a cikin wannan rana ta Arfa. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya. Duka fitintunu da suke damun mu a gida da waje da hanyoyi da sauran wuraren aiki, Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana. Yan kasuwan, Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu albarka a cikin dukiyoyinsu. Ma'aikatan mu, Ubangiji subhanahu wataala ya tsare su ya kuma ba su ikon tsayawa akan abin da yake daidai. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.